الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 24 ga watan Shawwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan 4, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne zai zama majalisi na 47 a cikin wannan sura, shine na 428 daga farkon Alkur'ani. Za mu tashi aya ta 39, amma nan zai faro daga aya ta 38 wadda mun kammala tafsirin ta saboda suna da alaka da ayan da za ta zo. Faɗin Allah ta'ala: wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wadda muka yi a satin da ya wuce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah ta'ala ya ce: wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, su kuma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu domin nuna wa mutane, don mutane su gani su yaba musu, ba wai don Allah subhanahu wata'ala ya ba su lada ba, ba don Allah ta'ala ya yarda da su ba, suna yi don mutane su gani su yaba. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, sannan kuma ba sa yin imani da Allah, haka kuma ba sa yin imani da ranar lahira. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. To duk wanda ya kasance abin nan shedan ya zamo abokinsa, to ya munana a matsayin aboki. Duk wanda shedan ya zamo abokin haɗinsa, to tir da wannan abokin, domin zai ta ƙoƙarin batar da shi ne daga hanya madaidaiciya. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa: wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahum Allah wa kana Allahu bihim alima. Anan wabbaka musu ne Allah yake. Allah subhanahu wataala yana aibata musu akan abin da suka aikata. Wa'annan mutanen da suke yin alfahari, suke nuna isa, kuma suke yin rowa da abin da Allah subhanahu wataala ya ba su na dukiyoyinsu, abin da na dukiyoyi, suke yin rowa da abin da Allah ya ba su na dukiya, ko kuma idan sun tashi ciyarwa to sukan ciyar ne don wata manufansu ta duniya, don mutane su gani su yaba, ko don samun ɗaukaka ko wani abu irin wannan. Amma ba sa yin imani da Allah, haka kuma ba sa yin imani da ranar lahira. To sai Allah ya wabbaka musu ya ce: wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir. Wannan ma za din istifham ne, tambaya ne. Sai dai shin duka kalmar ma za din shine isim na istifham, ko kuma ma din ita ce ismu istifham, za din shi kuma ya zo ne da ma'ana allazi?
Ma din ya zama shine tambaya, ai mallazi alaihim, menene abin da yake kansu? Haka ne abin yake, ko kuma a'a, ma za din gaba ɗaya shine ismul istifham din gaba ɗaya? To malaman nahawu su yi maganganu guda biyu. Wasu suka ce ma din ita ce tambaya, za din da ma'ana allazi. Wasu kuma suka ce a'a, ma za din gaba ɗaya ita ce ismul istifham din, tare da cewa kuma sun yi ittifaki akan cewa jumlar istifhamiyya ce, jumla ce ta tambaya. Allah ya ce wa ma za alaihim, abin da ake nufi da wannan tambayar taubihi, so ake a aibata musu akan abin da suka aikata. Ma'ana ayyu shay'in alaihim idza wannan alaikum idza amantum, menene abin da zai shafe ku, menene abin da zai cutar da ku idan kun yi imani? Amsar sai ya zama ba wani abin da zai cutar da ku dan kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar lahira. Kamar abin da mu'minu ali fir'auna ya ce wa mutanensa ne, in yaku kadhiban fa alaihi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum alladhi yusibukum ba'du alladhi ya'idukum. Yace me zai cutar da ku dan wannan ya zo ya ce shi annabi ne, manzo ne, Allah ne ya aiko shi, me zai cutar da ku akan wannan? Ku bar shi mana. In ya kasance makaryaci ne, ƙaryansa ai kansa zai koma, ba abin da zai cutar da ku. In ƙarya yayi, ƙarya yayi wa Allah ya ce shi annabi ne alhali ba annabi ba ne, wannan ƙaryan shi za ta cutar ba ku ba. In kuma da gaske yake, to sashen abin da ya muku alkawari zai shafe ku. Kenan su wa'annan da a ce sun yi imani, menene zai cutar da su? Inda a ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun yi imani da ranar lahira, to me zai cutar da su akan wannan? Wannan wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, wannan law din sai ta zamo shartiya ce. Law din shartiya ce, jawabin wasu suka ce mahzuf ne, dalla alaihi ma qablahu. Wannan abin da yake kafin law ɗin nan wanda shine ma za alaihim, shi yayi nuni zuwa ga jawabin law din, ay law amanu billahi wal yawmil akhir ma za alaihim. Wasu kuma suka ce a'a, a irin wannan tarkibin law ba ta buƙatar jawabi, babu wani abu da aka yi na hazifi, babu wani hazafi da aka yi, share wata jumla da aka yi. Irin wannan tarkibi idan law ta zo a irin wannan tarkibin ba ta buƙatar jawabi, za ta hataju ila jawab. Sai kasance wato ma abin nan ma kana jawabuhu mazkuran fi ghairi mahalli, ay ma kana jawabuhu mazkuran, ba wai an wato jawabin sa bai zama an ambace shi a wani gurin ba, kamar yadda waɗancan suka ce a'a, abin da yake kafin jumlar shine jawabin sharaɗin. Wasu suka ce a'a, lau in ta zuwa irin wannan tarkibin ba ta buƙatar jawabi, wanda kuma malamai suka fi ƙarfafa wannan, suka ce matuƙar abin da zai yi nuni zuwa ga jawabin ya riga ya gabata, to ya zama yanzu lauɗin ba ta da buƙatar jawabi, ba jawabin na baya za a ɗauko a bata ba, sai zai a ce ba ta buƙatar jawabin, ba ta da buƙatar sa, li'anna al-asla adamu taqdir, saboda abin da yake zama shine asali a larabci kar a kaddara komai sai idan larura ta kama ya zama dole sai an kaddara, sannan sai a kaddara. To tunda ana iya tabbatarwa ba tare da kaddarawa ba, to a ce a nan lauɗin ba ta buƙatar jawabi, saboda abin da ya gabata a baya ya riga ya wadatar. Sai zama ma'anar jumlar wani cuta ko wace matsala za ta shafi wa'innan kafiran, me zai same su na cuta ko cutarwa wa'innan kafirai da suka yi rowa da dukiyoyinsu, suke kuma yin riya idan sun tashi ciyarwa za su ciyar ciyarwa irin ta riya. Inda a ce sun yi imani da Allah da ranar lahira, sun yi imani imani na gaskiya, kuma sun yi imani da ranar lahira, sun yi imani da abin da ake samu a lahira na lada da kuma abin da ake samu na azaba ga wanda ya saba wa Allah, suka ɗauki dukiyoyinsu suka ciyar a hanyar Allah suna masu neman yarda Allah, to me zai cutar da su? Ba wani abu da zai cutar da su mutlaqan. Ba abin da zai cutar da su dan sun yi imani da Allah sun ciyar da dukiyarsu, dan sun amsa kiran gaskiya, ba abin da zai cutar da su. Bal dukkan wani alkhairi yana tare da bin Allah ne da manzansa, duk wani sharri kuma yana tare da kafirci da rowa da riya. Ashe inda sun yi imanin ba abin da zai cutar da su, sai ma alkhairi kaɗai ne zai lulluɓe su.
Sai jumlan ta zama tawbiqun lahum ala sulukihim at-tariq al-mu'awwaj, ana aibata musu ne akan hanya karkatacciyar hanya da suka bi, wa tarkihim lit-tariq al-mustaqim, suka bar hanya wadda take madaidaiciya. Ana wabbaka musu ko kuma ya zama wato aibatawa ne ga dukkan mutumin da ya ƙi yin imani da Allah da ranar lahira. Kamar a tambaye shi ne, me zai cutar da kai dan ka yi imani da Allah da ranar lahira? Babu abin da zai cutar da kai sai fa alkhairin da zaka samu. Inda ma a ce in kai imani da Allah da ranar lahira, to akwai wani abu da zai zo ya cutar da kai, to wannan sai ka ƙi yin imanin saboda gudun wannan abin da zai cutar da kai. Amma idan kai imani da Allah da ranar lahira, ba abin da zai cutar da kai sai ma tarin alkhairai da zaka samu. Ashe abin a aibata wa mutum ne idan ya ƙi yin imani da Allah da ranar lahira. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, rayuwarsa ta fi kyau, ta fi inganci, ta fi daɗi, ta fi natsuwa, ta fi tsari fiye da wanda bai yi imani da Allah da ranar lahira ba. Wannan shi yake nuna maka ashe wajibi ne ga ɗan adam ya riƙa auna tsakanin al'amurra. Idan al'amurra suka zo, ya riƙa aunawa wanne ne mafi amfani daga ciki, wanne ne mai cutarwa. Idan abubuwa suka zo maka, to auna wanne ne mai amfani, wanne ne mai cutarwa, sai ka duba abin da zai rattabu akan wannan. Wanda ya fi amfani sai ka zaɓe shi, sai ka bar wanda yake mai cutarwa ne. Ko wanda ya fi amfani sai ka zaɓe shi, ka bar wanda yake baya da amfani. To da a ce waɗannan mutanen sun auna da tunaninsu da hankalinsu, ba su bai wa son zuciya ba, to za su gane abin da yake rattabuwa akan imani shine yafi zama alkhairi, amma abin da yake ginuwa akan kafirci to sharri ne, bala'i ne, matsala ne. Sannan ana nuna mana wajabcin imani da Allah da ranar lahira, saboda Allah ya aibata wa waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. Duk inda aka aibata wa mutum akan wani abu da ya yi ko ya bari, to wannan yana nuna yin abun ko barinsa da ya yi ya aikata haram. Idan aka aibata wa mutum ta dalilin wani abu da ya yi, to ya nuna yin wannan abun haramun ne. In aka aibata wa mutum akan wani abu da ya bari bai yi ba, to ya nuna ashe barin da ya yi masa ɗin nan haramun ne. Ashe aibata musu da aka yi akan kin yin imani ko kuma akan kin yin imani da Allah da manzonsa da ranar lahira, wanda ya nuna cewa abin da suka aikata laifi ne babba. To Allah subhanahu wataala ya ce wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, me zai cutar da su, me zai kasance a kansu na cutarwa da a ce sun yi imani da Allah da ranar lahira? Wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma suka ciyar daga abin da Allah ya arzikta su, ikhlasan lillah la riya'an nasi, suka ciyar da abin da Allah ya arzikta su da tsarkakakkiyar niyya domin Allah, ba wai don mutane su gani ba, ya zama sun ciyar dan Allah. In suka yi haka, mai zai cutar da su? Lafazin al-infaq a nan ya zo da ma'anan al-bazlu, ma'ana idan suka bayar da abin da Allah ya ba su. Ma razaqahum ar-rizqu a nan shine al-ata, shine wato ainihin kyauta ko kuma sadaka da mutum zai bayar. Ma'ana da a ce sun malala abin da Allah ya ba su na arzikinsa ta irin hanyar da za ta sa Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ya yadda da su. Mafi girman ciyarwa da take janyo yardan Allah ita ce ciyarwa irin ta zakka, domin ita ce ciyarwa ta wajibi, ciyarwa ta zakka ita ce ciyarwa ta wajibi. Sannan da sauran abubuwan da za su biyo baya wanda ba wajibi ba na ciyarwa. Ba ciyarwar zakka ce kaɗai ta wajibi ba, bayan zakka ciyarwa ce ta wajibi, to haka ciyar da wanda nauyinsu ya hau kanka, iyalanka da sauransu, shi ma wajibi ne. To da a ce sun ɗauki dukiyarsu sun ciyar a hanyar da ta dace bayan sun yi imani da Allah da ranar lahira, me zai cutar da su idan sun yi haka? Sai zama ma'anar a dunkule, wa ayyu tab'atin alaihim fil imani wal infaqi fi sabilillah, wata cutarwa za ta biyo baya, me zai same su na cutarwa idan sun yi imani da Allah sun kuma ciyar da dukiyoyinsu a hanyar Allah? Sai zama abin da ake nufi da wannan shine zargin su da kuma aibata musu, domin a cikin dukkan wannan abubuwa guda biyu ba abin da yake ciki sai amfani, sai rabauta. Imani da Allah da ranar lahira ba abin da yake janyo wa bawa sai rabauta. Ciyar da dukiya a cikin hanyar Allah ba abin da yake janyo wa mutum sai rabauta. Amma kuma su sai suka kalle shi kamar wani abu ne wanda zai cutar da su idan sun yi, shi yasa ake wabbaka musu akan wannan. Kamar kai ne ka cewa wanda yake ƙoƙarin ɗaukar fansa, ka ce masa ma darraka law afauta, me zai cutar da kai idan ka yafe masa?
Ko mutumin da yake ƙoƙarin sabawa iyayensa da ƙuntata musu, ka ce masa ma kana yarza'uka law kunta barran, wai me zai cutar da kai idan ka zama mai biyayya ga iyaye? Bayan ya san cewa biyayya ga iyaye babu abin da za ta yi na cutar da shi, dan yayi wa iyayensa biyayya ba zai cutar da shi ba. Yin biyayyar irin wadda ta dace da shari'a, in yayi irin wannan biyayyar ba abin da zai cutar da shi, sai abu a tarin alkhairai da zai samu ta dalilin biyayya ga iyaye. Amma kuma sai ya zama baya da biyayya ga iyayensa, to sai kake so ka zarge shi, ka nuna jahilcinsa da wautarsa, ka wabbaka masa, sai ka gaya masa waccan kalmar. To kamar haka ne abin da ake gaya musu. Sai zama a ciki akwai tambihi da jan hankali zuwa ga cewa ashe wanda ake kiransa zuwa ga wani abin da baya cutarwa sai dai ya amfanar, to ya dace gare shi ya amsa wannan kira. Duk wanda za a kira shi zuwa ga abin da baya cutarwa, bal ma sai dai ya amfanar da shi, to yana da kyau ya amsa wannan kira. Ko da abin ma a kaddara baya amfanarwa, amma a kaddara abin cewa abu ne da baya cutarwa, amma sai aka kira shi zuwa ga wannan, to yana da kyau ya amsa kira. To balantana wannan abin bayan baya cutarwa kuma yana amfanarwa, daga min babu aula ya amsa kira a wannan halin. Abinda aka yi na gabatar da imani da Allah da ranar lahira akan ciyar da dukiya, an yi hakan ne saboda nuna muhimmancin imani fiye da ciyar da dukiya. Domin imani, mutum ya samu imani a zuciyansa, wannan ya fi muhimmanci fiye da ya cire dukiyansa ya ciyar. Domin idan mutum ya cire dukiyansa ya ciyar ba tare da imani a zuciyansa ba, to wannan ciyarwan ba ta da wani amfani. Da a ce mutum zai ɗauki dukiya ya ciyar, amma kuma bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba, wannan ciyarwa ba ta da wani amfani. Shi yasa aka gabatar da imani, law amanu billahi wal yawmil akhir, sannan aka ce wa anfaqu mimma razaqnahum. Anan ana nuna falalar infaki, cewa ciyar da dukiya da Allah ya arzikta bawa da ita abu ne da yake da matuƙar falala. Sannan kuma ana nuna cewa mai ciyar da dukiyarsa ba wai daga aljihunsa ba ne ko daga jakarsa yake ɗaukowa ya ciyar, yana ciyar da abin da Allah ya bashi ne na arziki. Dukkan falalar tana komawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne asalin mai dukiyar. Shi wanda aka damƙa dukiyar a hannunsa kamar aro aka bashi don a ga ya zai yi da ita, kamar aro aka bashi don ya ciyar, don ya yi sadaka, ya fitar da zakka, ya taimaki bayan Allah. Sai zama kamar wani responsible ne, kamar an sa abin a hannunsa ne don ya kula da bayan Allah, ya kula da iyalinsa, ya kula da makusanta, ya kula da addini, ya kula da kaza, ya kula da kaza, sai aka sa a hannunsa. Amma kuma sai ya ƙi yin abin da aka sa dukiyar a hannunsa don ita, sai ke kallon dukiyar a matsayin kamar tasa ce ta cin gashin kansa, kamar shi ya halicci dukiyar ma, kamar haka yake gani. Alhali kuma wannan dukiyar asali na Allah ne. To idan mutum yana yin irin wannan tunanin, ba zai ji ƙyashin cire dukiyarsa ya ciyar a cikin hanyar Allah ba. Sannan ayar tana nuni zuwa ga cewa, wato muna fahimta a cikin ayar annaha qad tash'uru bi anna man anfaqa akhlafa Allahu alayhi. Karkashin ayar a fakaice muna fahimtar Allah subhanahu wa ta'ala yana mana ishara zuwa ga cewa duk wanda ya ɗauki dukiyansa ya ciyar a hanyar da ta dace, to Allah zai mai masa gurbin abin da ya ciyar. Ba wai asara ya bi, sai aka ce babu ba wani abin da zai shafe ka dan ka ciyar da dukiyar, ma'ana ba wata cuta, hatta abin da kake gani a zahiri na dukiyan za ta ragu, to bisa ga hakika ba raguwa za ta yi ba, sai dai ma ta karu, ta ƙara albarka. Shi yasa aka ce law anfaqu wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma suka ciyar daga abin da Allah ya arzikta su. In suka yi hakan, to Allah subhanahu wataala zai sake ba su. Ai daman shi ya ba su, kuma ya ce ga yadda nake so ku yi da ita, kuma sai suka yi yadda ya ce. To kaga wannan ba zai hana ya ba su ba. Kafin ma su yi abin da ya ce din ya ba su, balantana yanzu da ya ba su kuma sun yi abin da ya ce, kaga min babu aula ya ƙara ƙara musu. Shi yasa aya ta cikin suratu Saba, aya ta 39, ita take tabbatar da wannan. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk wani abu da kuka ciyar,
وما أنفقتم من شيء فهو يخلف وهو خير الرازقين.
Duk abin da kuka ciyar na dukiya, Allah zai mai muku gurbinsa. Ma'anan yukhlifuhu ay yu'tikum khalafahu.
Allah zai ba ku abin da zai mai maku gurbinsa. A hadisi manzo Allah ya ce anfiq yunfaq alaik, ka ciyar za a ciyar da kai, ka ciyar da dukiyarka to Allah zai ciyar da kai kai ma. Ibn Hibban ya fitar da shi a sahihinsa da lamba ta 653, hadisin Iyad bin Himar. Manzo Allah ce anfiq yunfaq alaik, kamar na cewa ka ciyar in kana so kai ma a ciyar da kai. Shi yasa mala'iku guda biyu kullun da safe suke yi addu'a, duk mai ciyarwa Allah ka mai masa gurbin abin da ya ciyar. Allahumma a'ti munfiqan khalafan, duk wanda yake ciyar da dukiyarsa ya Allah ka mai masa gurbinta. Mala'iku guda biyu kuma suna cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, duk wanda yake riƙe dukiyarsa baya ciyarwa ya Allah ka lalata dukiyarsa. Kowace safiya wayannan mala'ikun suna saukowa suna yin wannan addu'ar. Sannan ana mana bayanin minnar Ubangiji ga bayansa game da abin da ya ba su, cewa duk wani abin kyauta to nasa ne, duk wani abin da suke takama da shi na ni'ima to nasa ne. Abin da zai gino akan wannan shine kada mutum ya dogara akan arzikinsa. So ake mutum ya dogara ga Allah a wajen samun arzikinsa, kar mutum ya dogara ga dubaransa, kada ya ganin kuma arzikinsa iliminsa ne ko wayansa ko kazansa ya bashi. Mutum ya daina yin wannan tunanin. Duk da cewar da aka yi ka dogara ga Allah, duk abin da ya zo hannunka na arziki ka riƙa ganin daga Allah ne, to ba wai ana nufin kuma ka yi kwance ka ce to Allah ya kawo har gida. A'a, za ka tashi ka motsa. Dole mutum ya aikata al'asbab wanda da ita ne mutum zai kai ga wannan arziki nashi. Sunnar Allah haka subhanahu wa ta'ala ta gudana a cikin halittarsa. Ana so duk abin da kake so ka samu to ana so ka yi riko da sababin samun wannan abu. Dole mutum ya yi riko da asbab, ba cewa mutum zai shi ya dogara ga Allah, in Allah ya kaddara zai samu to zai samu, har gida abin zai zo ya same shi. Wannan tawakkuli sunansa ba tawakkali ba. Manzo Allah hadisi ya ce law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, sai ya ce taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da dai a ce ku kuna dogara ga Allah yadda ya dace, yadda ya dace a ce kun dogara gare shi, to da ya arzikta ku kamar yadda yake arzikta tsuntsu wanda za su yi sammako cikin su ba komai, su dawo da yamma cikin su a ciki. Tirmidhi ya fitar da hadisi da lamba ta 2344, Ibn Majah da lamba ta 4164, hadisin Ibn Umar, abin nan hadisin Umar Ibn Al-Khattab radiyallahu anhu. Da manzo Allah ya ce ta gudu, ma'ana fi awwalin nahar, tana yin sammako da safe a farkon yini, tun da safe, khimasan ay ja'i'a, da yunwa, tunda ta kwana dare bata ci ba. Sannan wa taruhu fi akhirin nahar bitana, da yamma su mareto cikin su a cike, bitana ai shab'ana, suna ciki suna koshi. Manzo Allah bai ce kama yarzuqu at-tayra tabqa fi awkariha wa ya'tiha rizquha, ba cewa da kun yi dogara ga Allah da Allah ya arzikta ku kamar yadda yake arzikta tsuntsu da yake zama kwance a cikin gizansa, a cikin gijansa arzikinsa ya zo ya same shi, ba haka ya ce ba. Da Allah ya arzikta ku kamar yadda yake arzikta tsuntsu wanda yake yin kwancinsa a cikin gidansa, a cikin gidansa, arzikinsa ya zo ya same shi, ba haka ya ce ba. A tayi suna yin sammako su fita nema ciki ba komai, su dawo da yamma a ƙoshi. Kaga ashe sai da suka yi riko da sababi sannan me, sannan Allah ya ba su, ba wai kwance suka yi suka ce Allah ya kawo ba. To kai ma tawakkalin tsuntsu shine ka fita da nema da safe, da maraice kuma ka dawo, da maraice ka dawo gida sai ka samu Allah ya baka abin da zaka ci. Wannan shine annabawa duka zaka samu sai Allah ya umurce su cewa ku yi kaza. Annabi Nuhu aka ce anis na ilfulk, ka kera jirgin ruwa. Annabi Musa, abin nan, Annabi Ayyub aka ce urkud birijlika, ka shura da kafarka, za ka ga ruwa sun bubbugo daga cikin ƙasa wanda za ka yi wanka da su ka samu waraka. Allah in ya ga dama kawai sai ya ce cutan ta warke, nan take sai ta warke. Amma sai da aka sa shi yayi me, yayi wani aiki, ke urkud birijlik, wato shura da kafarka. In ka shuri ƙasa da kafarka to wurin nan da ka darza da kafarka ruwa zai bubbugo, wannan ruwan ɗiba ka yi wanka za ka warke. Ya sa kafa ya shuri ƙasa, wurin ya yi rami, sai ga ruwa sun ɓuɓɓugo, ya ɗiba ya yi wanka kuma ya warke. Annabi Nuhu Allah ya ce ya ƙera jirgin ruwa, kuma ya ƙera jirgin ruwa ya zama dalilin tsiransa. Maryam aka ce wa huzzi ilayki bi juz'in nakhla, ki girgiza kututturen dabino.
Maryam alaihi salam lokacin da take naƙuda, ba a ce Allah bai ɗauko kwanan dabino ya mala'iku sun zo sun ajiye a gabanta ba, sai aka ce ta kama kututturun nan ta girgiza, za su zubo mata da 'ya'ya nunannu. Don a nuna cewa komai ana so ka yi riko da sababinsa sannan ka same shi. Wannan shine abin da ake cewa haƙiƙanin tawakkali, ka yi riko da sababba sannan ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Ya ce wa kana Allahu bihim alima, shi kuma Allah ya kasance game da su masani ne. Wannan tazyil ne usida bihi tahdiduhum ala itharihim tariq al-ghayy ala tariq ar-rushd. Wato reshe ne aka yi wa ayar, abin da ake nufi da shi tsorata su da ya musu barazana akan abin da suka yi na zaɓar hanyar ɓata suka bar hanyar shirya. Ay wa kana Allahu bihim aliman, Allah ya kasance masani game da su, ilimin da yake kunshe da sanin baɗininnukan su da zahirkan su, duk abin da suka ɓoye da abin da suka bayyana Allah ya sani, abin da suke kai na kafirci Allah ya sani, abin da za su kasance a kai inda sun yi imani da Allah, Allah ya sani, kuma zai sakanka musu akan abin da suka ɓoye ko kuma suka bayyana da sakamakon da ya dace. Sai zama a cikin jumlar akwai tsoratarwa, akwai kwaɗaitarwa. Ana kwaɗaitar da su da a ce sun yi imani da Allah, sun nuna gaskiyar imani, to da Allah ya san wannan imanin, dan shi ya kasance kana bihim alim. Da sun yi imani da Allah da ranar lahira, sun ɗauki dukiyarsu sun ciyar, da Allah ya san da wannan ciyarwa, ya san da wannan imanin nasu, kuma da ya ba su lada akan wannan. Amma a yayin da suka wanzu akan kafircin su, to Allah ya sani, kuma zai saka musu da sakamakon abin da suka aikata na kafirci. Sai zama a ciki akwai tabbatar da ilimin Allah game da halayyar bayansa. Duk halin da bayi suke ciki Allah subhanahu wataala ya sani. Shi yasa ya ce wa kana Allahu bihim alima. Abin da zai ginu akan wannan shine kwadaituwar bawa da kuma tsoratuwarsa. Ana so sanin kaga cewa Allah alim ne, to wannan ya ƙara maka tsoron Allah, kuma ya ƙara maka kwaɗayin abin da yake wajen sa na rahama. Domin idan ka san cewa Allah ya san duk halin da kake ciki da yanayin da kake ciki, to wannan zai tunzura ka kai aikin alkhairi dan Allah ya gani ya baka sakamako a kai. Sannan kuma zai tunzura ka ka guji ayyuka na sako dan kar Allah subhanahu wataala ya kama ka da wa'annan laifuffuka. A taƙaice Allah ta'ala ya ce wa ma za alaihim, me zai kasance a kansu, me zai cutar da su, law amanu billahi wal yawmil akhir, inda dai a ce sun imani da Allah da kuma ranar lahira, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma sun ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi, wa kana Allahu bihim alima, kuma Allah ya kasance masani game da su. Sai ya ce me?
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce inna Allah la yazlimu mithqala zarratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Sannan sai Allah ya bayyana cewa shi ya tsarkaka daga zalunci, bayan ya tsayar da hujja akan azzalumai, ya kuma kira su zuwa ga bin hanyar da ta dace, hanya ta alkhairi, wanda shine imani da Allah da ranar lahira da ciyar da dukiyoyi ba rowa ba. Sai ya nuna musu cewa duk abin da za su yi na aikin alkhairi Allah ba zai zalunce su ba. Inna Allah la yazlimu misqala dharra, lalle Allah baya yin zalunci ko daidai da ƙwayan zarra. Lafazin az-zulm asalinsa da larabci, abin nan asalinsa da larabci shine an-naqsu, shine tauye abu, ragewa da kuma tauyewa. Saboda faɗin Allah ta'ala kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a. Dukka wato lambunonin guda biyu kowace ta bayar da 'ya'yan itacenta yadda ya kamata, bata tauye komai daga 'ya'yan itacenta ba. Suratul Kahfi aya ta 33. Da ya ce walam tazlim minhu shay'a, ay walam tanqus minhu shay'a, ba su tauye komai daga 'ya'yan itacen su ba. Wannan shi ke nuna maka az-zulmu asalin ma'anansa shine an-naqsu, tauyewa. Wannan shine asalin lafazin az-zulm a larabci. Fallahu la yanqusu an-nasa shay'a, Allah baya tauyewa mutane komai nasu na haƙƙin su. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Duk wanda ya aikata wani abu na ayyukan kirki alhali yana mumini, to ba zai ji tsoron zalunci ba, ba zai ji tsoron kuma a tauye masa ladansa ba. Wala yakhafu zulman ay bi uqubatihi ala shay'in lam yaf'alhu, ba zai ji tsoron zalunci ba ta hanyar ai masa uquba akan abin da bai aikata ba.
Wala hadma ay naqsa, sannan ba zai ji tsoron a tauye masa ladansa ba, ba zai ji tsoron naqsan min thawabi hasanatihi, a tauye masa sakamakon ayyukansa, ba zai ji tsoron wannan ba. To Allah ya ce inna Allah la yazlimu, Allah baya yin zalunci misqala zarra, ko daidai da ƙwayan zarra. Lafazin al-misqal mif'al ne daga athiqal, ana itlaqin sa akan ash-shay'ul qalil alladhi yahtamilu al-wazn, abin da yake dan kadan wanda ake iya auna shi. Az-zarratu, ana itlaqin lafazin zarra akan annamla, wani jan kiyashi yana nan, ɗan ƙananan kiyashin nan ma jijiya, wani ja haka zaka gan shi da kyar ake ganin sa da ido. Sannan ana itlaqin lafazin zarra akan al-ghubar alladhi yatatayaru min at-turab inda an-nafkh, irin kuran nan da take tashi in an busa kura, za ga wani kura haka yan ƙanana ƙanana cikin iska da yake tashi. Wasu ma na cewa wata halitta ce da take shiga idan mutum ta yi kwai ta kyankyashe ta haifi 'ya'yan su tashi ba ka ma sani ba. Idan ka zai ta shiga ta yi kwai ta yi kwancin kwai ta kyankyashe da ita da 'ya'yan da jikokin su tashi, baka ma san an yi ba saboda kankantar ta. Kenan abin da ake nufi da zarra shi ne ahqaru ma abin nan ma yuqaddaru bihi shay, mafi kankantar abin da ake kaddara abu da shi. To idan har Allah baya yin zalunci ko daidai da ƙwayan zarra, wanda shine mafi kankancin halitta, da wanda za mu fahimci cewa to kaga ashe ba zai yi zalunci na abin da yake yafi wannan girma ba, min babi aula. In ba zai yi zalunci game da abin da yake daidai da ƙwayar zarra, domin babu aula ba zai yi zalunci abin da ya fi ƙwayar zarra. Ita kuma zarra, Larabawa suna buga misali da ita game da abin da yake mafi kankanta. In ba haka ba za a fahimci cewa Allah baya yin zalunci ko daidai da ƙwayar zarra, ko abin da ma bai kai ƙwayar zarra ba in akwai, to Allah baya yin zalunci a wato game da wannan. To amma an zo da lafazin zarra din ala sabili tahqir aw takfir, dan a nuna kankantar abu ko kuma yawansa. Wato Allah bayan zalunci ko daidai da ƙwayar zarra. Suka ce irin wannan lafazin baya da mafhumi, ba wai ana aiki da mafhuminsa ba ne, ana yin amfani da shi ne don a nuna kankantar abu ko yawansa. Kamar faɗin Allah ta'ala ne, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Idan za ka gafarta musu su 70, to Allah ba zai gafarta musu ba. Ba ana nufin in ya ƙara akan 70 Allah zai gafarta musu, amma suna amfani da kalmar 70 don su nuna mai yawan abu. To idan aka ce innal murada bi zalika at-taksir, abin da ake nufi da wannan ana nufin at-taksir, to ana nufin manzon Allah da a ce zai gafarta musu so 1000, so 700, so kaza, ba ma so 70 ba, so 700 Allah ba zai karɓa ba. Inda zai gafarta, zai nema musu gafara so 7,000, Allah ba zai gafarta musu ba. Amma an ambaci 70 don a nuna ma'ana komai yawan adadin gafara da zai nema musu, Allah ba zai gafarta musu ba. To sai zama wannan lafazin baya da mafhumi kenan. To haka lafazin misqalu zarra, inna Allah la yazlimu misqala zarra, abin da ake nufi da shi al-mubalagha fi tahqir, kai makura wajen nuna kankanta. To duk abin da ya kasance abin da ake nufi da shi kankanta, to baya da mafhumi. To akan wannan da wani zai tambaye mu ce Allah ya ce baya yin zalunci ko daidai da ƙwayar zarra, shin zai iya yin zalunci abin da bai kai ƙwayar zarra ba? Za mu ce me? Za mu ce a'a, ko da abin da bai kai zarra ba baya zalunci. Sai zama maf'ul din yazlimu mahzuf ne, zaka kaddara shi la yazlimu ahadan misqala zarra. Allah subhanahu wata'ala baya zaluntar kowa, baya zaluntar kowa daidai da ƙwayan zarra. Faɗin sa misqala zarra sai zama mansubun ne ala annahu na'atun li masdarin mahzuf, na'at ne na wani masdari da aka share, ay la yazlimu ahadan zulman wazana zarra, baya zaluntar wani ta fuskar zalunci ko daidai da ma'aunin zarra, waɗanda zaka ce la azlimu qalilan wala kathir, ni ba na zalunci kaɗan ko da yawa. Abinda ake nufi, inna Allah ta'ala la yanqusu ahadan min thawabi amalihi shay'a, Allah baya tauye wa kowa ladan aikinsa, mahma da'ula, duk yadda aikin yayi kankanta, duk yadda aikin mahma da'ula hadha shay, Duk yadda wannan abun ya yi kankanta, ya kaskanta, to Allah baya zalunci, ba zai zalunce shi akan wannan aikin ba. Wannan sai yasa Allah subhanahu wataala ya fitar da maganar akan abin da yake shine mafi kankantar abin da mutane suke ganin kankantarsa, wanda shine zarra, misqalu zarra. Sai zamo yayi daidai da faɗin Allah ta'ala, faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk wanda ya aikata daidai da ƙwayan zarra na alkhairi zai gan shi, duk kuma wanda ya aikata daidai da ƙwayan zarra na sharri zai gani, domin Allah baya zalunci. Da kuma faɗin sa, wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah wa la tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Yace kuma za mu ɗora ma'aunai na adalci a ranar gobe kiyama. Wala tuzlamu nafsun shay'a, ba wata rai da za a zalunce ta komai. Wa in kana misqala habatin min khardalin, ko daidai da ƙwayan khardal, ƙwayan komayya ne wannan aikin, ataina bihi, za mu zo da shi. Wa kafa bina hasibin, kuma ya isa game da mu mu kasance masu bincike. Da faɗin Allah ta'ala yana hakaitowa game da maganar Luqmanul Hakim, ya bunayya innaha in takum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Yace ya kai ɗana, ya kai ƙaramin ɗana, tasgiri ne, innaha in takum misqala habatin, aikin da mutum zai aikata ko daidai da ƙwayar khardal, misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin, kuma ta kasance a cikin wani falalan dutse can a ƙarƙashin ƙasa, aw fi samawati, ko a cikin sammai, aw fil ardi, ko a cikin ƙasa, ya ati biha Allah, Allah zai zo da wannan aikin a ranar gobe kiyama. Inna Allah latifun khabir, lalle Allah mai tausasawa ne, masanin abin da yake ɓoye. Suratul Luqman aya ta 16. Anan Allah yake bayyana mana a cikin wayannan ayoyin koruwar zalunci daga barinsa subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala baya zalunci. Inna Allah la yazlimu misqala dharra, Allah baya yin zalunci ko daidai da ƙwayan zarra. Wannan korewar kuma tana ƙunsar tabbatar masa da kamalar adalci. Mun faɗa a karatuttuka da muka yi na aƙida, duk inda Allah ya korewa kansa wata sifa, to za a tabbatar masa da kamalar kishiyarta. Ba wai manufar a kore masa zalunci ba ne, kamar yadda zaka ce katanga ba ta zalunci. To in ka ce katanga ba ta zalunci, ai ba yabanta kai ba, ai dan bata iya ba ne, ai dan bata iya zalunci ba ne, shi yasa ba ta yi. Amma shi Allah subhanahu wataala ba wai dan bai iya ba ne, a ya haramta wa kansa ne. Inni haramtu zulma ala nafsi, saboda sifa ce ta kaskanci, sifa ce wadda take ba ta kamala ba, shi yasa Allah ya korewa kansa ita. To sai mu tabbatar masa kamalar kishiyarta, wanda shine me? Shine adalci. Domin mujarradin kore masa zalunci wannan ba kamala ba ne, matuƙar ba mu tabbatar masa kamalar kishiyar zalunci ba. Saboda Allah ya ce walillahi almasalul a'la, Allah shine wanda yake da misali mafi ɗaukaka, ai sifa wacce take mafi ɗaukaka. To in mun kore masa zalunci, sai mu tabbatar masa da kamalar adalci subhanahu wata'ala. Inna Allah la yazlimu misqala zarra, lalle Allah baya yin zalunci ko daidai da ƙwayan zarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifa, idan aiki da mutum ya aikata ya kasance aiki ce mai kyau, to zai lillinka ta. Wannan kuma bayani ne Allah yake so yi a nan na faffaɗan baiwarsa da kyautarsa subhanahu wata'ala, da kuma faɗin rahamarsa da yafiyarsa. Daga cikin malaman ƙira'a akwai Nafi', akwai Ibn Kathir, akwai Abu Ja'far, sun karanta wa in taku hasanatun, tun ɗin nan da zammomi. Sauran ƙurra su kuma suka karanta wa in taku hasanatan, kamar yadda ya zo a nan. Ta fuskar li'irabi, li'irabi zai bambanta daga wannan kira'ar zuwa waccan kira'ar. Idan muka ce wa in taku hasanatun, muka kawo shi da dammomi, a nan kana sai ta zamo tamma ce, kana ɗin tamma ce, ba ta buƙatar khabar. Sai zama manufarta in aka ce kana tamma, abinda take karantarwa mujarradu dalala ala al-hudus la ala sayrurati shay'i ko sayrurati shay'in ila shay'in ko ila shay'in akhar. Kana tamma tana nuni zuwa ga mujarradin faruwar abu, ba ta nuni zuwa ga juyawar abu daga wani abu zuwa wani abu daban. Kana tamma tana nuna kawai tabbatuwar abu da faruwarsa. Amma idan kana ce naqisa, to ita tana karantar da sayruratu shay'i ko sayruratu shay'in ila shay'in akhar, juyawar wani abu daga wani abu zuwa wani abu. To ita wannan ita take buƙatar ismun, take buƙatar khabar. Bayan ism to tana buƙatar khabar. Akan ce kana rajulu qa'iman, mutumin ya kasance a tsaye, ma'ana da ba a tsaye yake ba, yanzu sai ya mai, sai ya juya, sai ya koma tsaye. Da yana zaune, yanzu kuma sai ya canza yanayi, sai ya koma tsaye, sai a ce kana rajulu qa'iman. Ko kuma da mutumin a tsaye yake, ya sai ya juya, sai ya koma, sai ya zauna. In muna so mu ba da labarin sai mu ce kana rajulu qa'iman, da mutumin ya kasance a tsaye, amma yanzu fa ya dawo ya zauna, kenan ya canza yanayi. To irin wannan ne in ta zo da hasanatan yake, in ya zo da ism din ya zo in abin nan in ta kasance kana naqisa wadda take buƙatar ism da khabar, to abin da take karantarwa kenan. Amma in mun karanta da rufu'a muka ce wa in taku hasanatu bir raf'i, to a nan kana ta zamo tamma, to ta zama yanzu tabbatarwa take yi, ba wai juya abin daga wani yanayi zuwa wani yanayi ba. Inda nasaba ne to ta zamo naqisa, tana buƙatar ism. Amma in dai zo muka karanta da kira'ar ruhu'a, to nan ta zamo tamma, ba ta da buƙatar me, ba ta da buƙatar ism. To a inda take buƙatar ism kuma take buƙatar khabar ana, to nan mun ga ism din gashi nan hasanatan, to ina khabar? Abin nan mun ga khabar din gashi nan mansub, to ina ism din? Tunda ismu kana marfu ne, khabaru kana shine mansub. To mun ga mansub din wa in taku hasanatan, ya nuna hasanatan din menene? Khabar ne na kana, khabar ne na takun. Takun ɗin nan wato abin nan ne, fi'ili ne mudari'i, an share masa nunun din saboda fi'ili ne na sharadi. To mun ga hasanatan din mansub ne, to ina isim din? Sai zama isim din kaddara shi za a yi, za ka kaddara shi da hiya, wa in taku hiya hasanatan, kuka ce wa in taku fi'latu allati yaf'aluha al-insanu hasanatan, sai ka ce yudha'ifa. Yudha'ifa din sai zama abin nan khabar ne, abin nan jawabi ne na sharadi wanda shine in. Ce wa in taku, ai akwai sharadi, in din shartiya ce, taku ɗin nan shi kuma fi'ilu sharti ne, sai zama yudha'ifa, sai zama menene? Sai zama jawabu sharti ne. Ita kuma taku din sai zama ism ɗinta mahzuf ne, zaka kaddara shi wa in takul fi'ilatu allati yaf'aluha al-insanu hasanatan yudha'ifha. Lafazin yudha'ifha din shi ma qira'a biyu akai, akwai yudha'ifha yudha'ifha, akwai kuma yudha'ifha. Akan kowace kira'o'i guda biyu fa'un din ta zo a daure, yudha'ifha yudha'ifha, fa'un din a daure saboda jawabu sharti ne. Jawabu sharti din mudari'insa kuma yakan zo majzum. Wa in taku hasanatan yudha'ifha, wa ma'ana yudha'ifha ko ka ce yudha'ifha, yudha'ifha shine yayi me? Ya lillinka. Haka yudha'ifha duka suna ba da ma'anan lillinkawa, ay yajzi aksara min alhasana. Idan har aikin da mutum ya aikata aiki ne mai kyau, to Allah zai saka da mafi yawan abin da mutum ya aikata, ma'ana zai lillinka masa. A nan ake muke fahimtar cewa Allah subhanahu wata'ala yana lillinka wa mutum ayyukan lada. Wa in taku hasanatan yudha'ifha. Allah kuma ya bayyana linkawarsa ga ayyukan bayi zuwa linki har 10 a wasu ayoyin, har zuwa linki 700, har zuwa linkin balinkin. Idan mutum ya aikin lada guda ɗaya, ƙaranci za a linka masa shi sau 10. Wani saboda ƙarfin ikhlasinsa za a ƙara masa sama da 10, har a kai zuwa 700, har a kai zuwa ga linkin balinkin. Sai ya zanto nassoshi da aka samu na Alkur'ani da Sunna sun tabbatar da cewa aikin lada ana linka sa ƙaranci sau 10, sannan ana linka shi ya kai 700 har sama da haka. Shi yasa Allah ya ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma yana bayar da lada mai yawa daga gare shi wanda ba a san yawa adadinta ba. A hadisi ya ce ila adhafin kathira, Allah yana lillinka aikin lada 10 zuwa 700 ila adhafin kasira, har zuwa linkin balinkin mai yawa. A hadisin Bukhari da Muslim, Bukhari da lamba ta 6491, Muslim da lamba ta wato abin nan lamba ta 207, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wannan ya nuna idan mutum ya aikata aikin lada To Allah yana lillinka wannan aikin karanci so 700, abin da karanci so 10. Sannan ana iya karawa sama da 10 da gwargwadon imanin mutum da ikhlasinsa. Wani a linka masa so 700, wani kuma a linka masa linkin ba linkin. Bayan wannan, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma zai bayar da lada mai girma daga gare shi. Wannan ma'tufa ce, jumlar ma'tufa ce ala yudha'if, ala yudha'if hadin can. Shi yasa ita ma ta zo majzuma bi hasfil ya, wa yu'ti, ba a ce wa yu'ti, an share ya'un din saboda ma'tufa ce akan wancan jawabu shart din da ya gabata, wanda shi ne yudha'ifha. Fadin Allah min ladunhu ay min indihi, kuma ya bayar daga gare shi. Me zai bayar? Ajran ay thawaban, thawaban din kuma aziman ay za azma, za azmatin kathira, wato lada wanda yake ma'abuci girma da yawa, wanda mutum ba zai iya kwatanta yawan ladan da mutum zai bashi, zai ba wa bawansa ba, sai shi kaɗai baro kansa sani. Lafazin min ladunhu mun ce ma'anansa min indihi, zai bayar daga gare shi. Mai fa'idar jingina bayarwan zuwa gare shi? Dan ayi ishara zuwa ga cewa ladan yana da yawa sosai, domin duk kyautar da ta zo daga babba za ka samu ita ma babbar kyauta ce. In dai abu ya zo daga babba, ko da cikin abokan halitta ne 'yan adam, in aka ce wani babban mutum ya bayar da kyauta, to kwakwalwarka za ta suranta maka cewa kyautar babba ce, ko da ba a baka labarin me ya bayar ba. In dai an ce shugaban ƙasa ya yi wa wani kyauta, kawai kwakwalwarka za ta baka kyautar mai girma ce, ba za ka yi tunanin dala 100 ko jika 2 ya bashi ba. To balantana an ce subhanahu wata'ala ya bayar, wanda zai sa maka ka yi tunanin cewa lallai abin da ya bayar ɗin nan mai girma ne, saboda duk kyautar da ta zo daga mai girma, to ita ma mai girma ce. Kwatankwacin irin wannan ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sayyidina Abubakar, yake ce masa ka ce: qul illahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni. Ka riƙa yin addu'a kana ce: ya Allah, ni na zalunci kai na zalunci mai yawa, zaka ka gafarta min da wata gafara daga wajenka. Faghfir li maghfiratan min indika, gafarar da ta zo daga wajen Allah, kaga gafaran tana da me? Tana da girma. Yace warhamni, kuma ka ji kaina, kai min rahama. Hadisi ne Bukhari da Muslim, Bukhari da lamba ta 834, Muslim da lamba ta 2705, hadisin Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Anan muke fahimtar cewa Allah subhanahu wata'ala yana sakankawa akan aikin kirki da lada wacce take mai yawa muƙabilin wannan aikin kirki da mutum ya aikata. Alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dhifin ila adafin kasira, kamar da hadisi ya bayyana. Bayan wannan kuma, bayan lillin ladan kuma akwai wani abu da yake sama da wannan, shine lada mai yawa da Allah zai bashi. Wasu malamai suka fassara shi da aljanna. Wa yu'ti minhu min abinna wa yu'ti min ladunhu ajran azima, ay aljanna. Allah zai bashi sakamako mai yawa daga gare shi, suka ce ana nufin aljanna, domin shi ne tukuici da sakamakon da babu wanda ya fi shi. Wannan shi yake nuna cewa alhasanatu tajzibu alhasana, ashe kyakkyawan aiki shi ma yana fusgo wani kyakkyawan aikin zuwa gare shi. Daga ina za mu samu wannan? Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Allah kuma zai bayar da lada mai girma daga gare shi, domin wannan ladan qad yakunu sababuhu ziyadatul hasanat, tana iya ya kasance sababin da yasa Allah zai bashi wannan ladan saboda me? Saboda abin nan karuwar ayyukan lada da ya aikata, ya aikata aikin lada ya sake aikatawa, to sai ya zama Allah subhanahu wataala zai linka masa aikin kuma ya bashi wata lada daga gare shi. Qad yakunu bi sababi ziyadati alhasanat bi sababi alhasanati alula, saboda waccan aikin kirki ta farko da ya aikata, to aka bashi ladanta, to kuma sai Allah subhanahu wataala ya ƙarasa shi sake yin wani aikin lada da za a sake bashi ladan wannan aikin, sai zama wancan aikin ladan shi ya janyo wannan aikin. To wannan yana daga cikin ni'imar Allah. Innal insana idza amila al-amal as-salih wuffiqa li amalin akhar. Dan adam idan ya aikata aikin kirki, to sai a masa gamdakatar, sai ya sake yin wani aikin kirki bayan wannan. In ya aikata aikin kirki, sai Allah kuma ya ƙara bashi ƙarfin gwiwar yin wani aikin kirki. Shi yasa zaka samu mutumin da bai saba yin sadaka ba, idan yayi sai kaga kuma Allah ya bashi ƙarfin gwiwar sake yi, sai kaga ya sake yi har ya saba. Hadisai sun zo da yawa waɗanda suke ƙarfafa wa'annan ayoyin. Hadisai sun zo da yawa waɗanda suke ƙarfafa musamman wannan ayar ta ƙarshe da muka karanta. Ibn Kasir ya kawo hadisai da yawa, ya kawo jimilla ta hadisai da suke ƙarfafa wannan ayar. Daga ciki akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin shafa'a, hadisin nan na ceto, dogon hadisi ne. Manzon Allah ya ce fa yaqulu Allah ta'ala li mala'ikatihi, Allah ta'ala zai ce wa mala'ikunsa, Allah ta'ala zai ce wa mala'ikunsa irji'u faman wajadtum fi qalbihi mithqala habbati khardalin min imanin fa akhrijuhu minan nar. Allah zai ce wa mala'iku ku je cikin wuta, duk wanda kuka samu akwai daidai da ƙwayan komayya, ƙwayan khardal ko ƙwayan zarra na imani a cikin zuciyarsa, to ku fiddo shi daga cikin wuta. Fa yukhrijuna khalqan kathira, da sai su fito da halittu masu yawa wanda an samu imani daidai da wannan a cikin zuciyarsu. Za a fara tun daga dirhami, dinari, dirhami, har a kawo wanda aka samu daidai da ƙwayan zarra na imani a zuciyar shi, a fiddo shi daga wuta. Kuma duk a fiddo su daga cikin wuta. Shine ma'anan inna Allaha la yuzlimu misqala zarra. Shi yasa Abu Sa'id Al-Khudri yake cewa iqra'u in shi'tum inna Allaha la yazlimu misqala zarra. In kun ga dama ku je ku karanta faɗin Allah ta'ala inna Allaha la yazlimu misqala zarra. Allah baya yin zalunci ko daidai da ƙwayar zarra. Haka Abu Dawud At-Tayalisi shi ma ya fitar da wani hadisi, wani asar a Musnad ɗinsa daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, ci anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sun sarki cewa inna Allah la yazlimul mu'mina hasanatan, ce lalle Allah baya zaluntar mumini wani aikin kirki da ya aikata. In dai mumini ne ya aikata wani aikin kirki, to Allah baya zaluntarsa akan wannan aikin kirkin. Yusabu alaiha arrizqu fi dunya, ta dalilin aikin kirki da ya aikata to Allah zai bashi arziki a duniya ta dalilin wannan aikin kirkin da ya aikata. Allah yana bayar da sakamakon duniya akan aikin kirki da mutum ya aikata domin neman lahira. Za ka yi aikin don neman lahira da kyakkyawan niyya, amma kuma sai Allah ya sakanka maka da wani sakamako na duniya ta dalilin wannan aikin kirkin. Allah ya ɗaukaka darajar mutum, ƙara masa daraja, ya ƙara masa ƙima, ya ba shi abubuwa na buƙatun duniya ta dalilin wasu ayyukan alkhairi da ya aikata. Wannan sakamako ne na gaggawa wanda zai same shi tun daga duniya kafin ya je lahira. Sannan wa yajzi biha fil akhirah, in ya je lahira kuma za a sakanka masa da wannan aikin nashi na alkhairi da ya aikata. Wannan wai idan mutum ya aikata da kyakkyawan niyya shine zai samu sakamako biyu. Amma idan mutum ya yi ne don riya ko don a gani a yaba, ko kuma ya zanto mutum kafiri ne, ya ciyar amma baya tare da imani da zai sa a karɓi aikinsa, duk aikin da za su aikata za a ciyar da su shi tun daga duniya, za a ciyar da su sakamakon aikinsu a duniya. Idan alkiyama ta zo ba za a ba su lada ba. Shi yasa ya ce wa ammal kafiru fa yut'amu biha fi dunya fa idza kana yawmul qiyamati lam yakul lahum hasan lahu hasana. Amma shi kafiri za a ciyar da shi duk abin da ya aikata na aikin alkhairi wanda ya yi shi irin aikin da ake yi na aikin alkhairi, taimakon bayan Allah, biyayya ga iyaye, ko ya yi wani abu na alkhairi na taimako na bayan taimakon bayan Allah da sauran abubuwa na alkhairi da wasu ɗabi'u da halaye na ƙwarai da zai sifatu da su, al'umma suna amfana da shi, to Allah zai ciyar da shi sakamakon wannan hasana ɗin, wannan aikin kirkin da ya aikata tun daga duniya. In ya je lahira baya da lada. Fa idza kana yawmul qiyamati lam yakul lahu hasana, idan alkiyama ta zo sai zama baya da lada. Abinda ya aikata din in ya je lahira sai a ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, ai tun a rayuwar duniya kuka cinye kyawawan ayyukanku. Haka masu yi da riya ko masu yi dan neman bukatun duniya, to wannan riyan da suka samu ranar gobe kiyama Allah zai ce ku je wajen waɗanda kuka yi dan su, dan su gani su yaba, Shin za ku samu sakamako a wajensu? Amma ni dai babu a wajena, don ba domin ni kuka yi ba. Shi Allah baya karɓan aiki sai wanda aka yi shi dan shi shi kaɗai. Ko ka yi dan shi amma sai ka haɗa da wani, baya so, sai ya bar ma wancan ɗin da ka yi da ka haɗa shi da shi. Sai wanda aka yi shi tsantsa domin sa kaɗai, to shi ne wanda yake karɓa ya ba da sakamako a kansa. A taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yazlimu misqala zarra, lalle Allah baya yin zalunci ko daidai da ƙwayan zarra. Wa in taku hasanatan, idan ta kasance aikin lada ce abin da mutum ya aikata, yudha'ifha, to Allah zai lillinka ta, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, sannan Allah subhanahu wataala ya bayar da lada wadda take mai girma daga gare shi. Malam, karanta aya ta gaba sai mu tashi.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ci gaba da karatu.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah ta'ala ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu wala yaktumuna Allah hadisa. Wa ina ayyuban ban san taba su, to da ke sai mun zo darasi mai zuwa sai mu shiga cikin su kai tsaye. Haka mu tsaye da karatun daga nan, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.